Ku ban kiɗan tsoho uban Abba.
Baban Abba Ganduje.
Uban Abba Ganduje.
Baban Abba
Ganduje gatan Abba Ganduje.
Baban Abba.
Kai Abba ga babanka Ganduje.
Ina Kano?
Gani nan.
A jikina na ji kila zan yi minista. Saboda hi Muhammadu Buhari ka san baya kabilanci, baya nuna tribalism, baya cewa zai sai da man fetur, baya cewa za a daina wutan nefa, baya cewa za a tsaye da ruwa, baya cewa za a daina ruwan da man da ake haƙo a Bauchi, baya nuna bambanci, baya kawo fada tsakanin ɗan uwa da ƴan uwa. Shi yasa nake tunani a jikina jiya ne mafarki na zama minista.
Kai ai abin da ya fi minista ma za ka iya zama, domin shi Buhari mutum ne wanda kana jina?
Eh.
Shi zaɓin mai hankali ne. Har gobe ina gama wannan mai hankali ne zaɓi Buhari, kuma mai hankali ne isan muhimmancin Buhari. Mai hankali shi ya san setin Buhari, mai hankali kuma shi ya san abin da Buhari yau. Buhari, barin gama gaskiyar lamari.
Eh.
Buhari fa ba fa ta kansa yake ba. Ta 'yan gaba wanda za su zo gaba su amfana, ba wanda za su zo gaba su rasa inda za su sa kansu ba, ƙasa ta taɓarɓare ba.
Allahu akbar.
A'a, a gina ƙasar na gaba ido nan da shekara 100 man Allah ya bar Najeriya arzikinsa ake ci ya gyara.
Ba za ka san abin mamaki ba.
Eh.
Yanzu faɗa fa ya kaure musu tsakaninsu da 'yan Faransa. Faransa sun ce lalle sai ya da musu da kuɗinsu. Yau Amerika ƙarya ya ce za a tsaye da man da ruwan da man ruwan nan da ake kawowa Neja.
Eh.
Sai suka gane cewa Buhari talakayi suke so. Man da ake haƙawa a Bauchi ice za a tsaye da shi. Ya yarda ina da jama'a ko ta halin ƙaƙa ko ana ha maza ha mata sai ya ci zaɓe. Sai Allah ya nuna masa ƙarshensa. Kai baka sani ba.
Eh.
Daga garinsa i gane cewa shi ba zai iya ba.
To bari in gaya ma.
Eh.
Ai ni America da Faransa abu ɗaya ma za su yi min yanzu su burge ni.
Eh.
Ba dai sun ce da musu da kuɗin su ba.
Eh.
To abu ɗaya za su yi min, su riƙe shi kankan.
Eh.
Kana ji?
Eh.
Kowanne ya taken ƙasar su so uku.
Eh.
Su harbe shi kawai.
Wannan gaskiya ka san ita bi gala gala. Ita tana tattara sa idan na ce fa ne na neman ta wahala.
Na rantse da Allah.
Eh.
Kaga musulmi ne ni musulmi ne kai.
Eh.
Cutar mummuni ba kyau, kuma cutar ɗan adam kowa ya kai ba kai kai ba.
Allahu akbar.
Ka san da wannan abun?
Eh wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni ne na ce shugaban ƙasa a yanzu. Buba gala gala kace ko?
Eh.
Na rantse da girman Allah sai na kashe shi. Bari ma gaskiyar tsari ni ba ɓoye ɓoye, wallahi tallahi wayannan mugayen na kasan nan ni da Allah zai aran wannan ranar.
A to ai Kato na Sakkwato an masantir.
Ta Allah rabu da wannan wa yake ta ni wannan wallahi da shi da kwalbar giya ga baki ɗaya ɗaukar sa nake, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, domin ban yadda ma da addinin sa
Ka san 'yan Saudiya suka kira ni. Kai kana da mutane a Saudiya ai.
Abba kai.
Ina Idris Hajiya Abu mai tsire.
Ai Hajiya Abu mai tsire.
Eh.
Ita wannan ba abu ɗaya nake son baiwar Allah ne. Kaga tana son Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ka gane ko?
Eh.
Dama nan dole ta
Ƴaƴanta masoyan Buhari ne, ƴaƴan mama. Akwai wani group wanda ake cewa ƴaƴan mama. Su gaba ɗaya group ɗin ba a sa wanda baya son Buhari. Kowa ya kai.
Kaga ita wannan baiwar Allah, kaga da san Annabi da take?
Eh.
Saboda ita ta san muhimmancin
Hajiya Abu mai tsire maka, Hajiya Abu mai tsire maka.
Ta san muhimmancin ƙasarta, ta san darajar ƙasarta, kuma ta san darajar haihuwa, kuma ta san ita ma tana da lissafi akan ta. Billahi lazi akan Buhari wannan mata ta yi ta ba da ranta.
Kaga 'yan Sudan sun ce sai Buhari, 'yan Kamar sun ce sai Buhari, 'yan Nijar dama uwa uba sun ce sai Buhari, 'yan Senegal akwai wani shugaban sayan da ya ce I am genius Buhari. An zaɓa ya ci. 'Yan Ghana sai Buhari, 'yan ina ne sai Buhari, 'yan America, 'yan London sai Buhari. Kai, shi ba Buhari ba a taɓa shugaban da aljani san sama yake ba.
Bari ma wani lissafi.
Eh.
Ka saurara ka kuma lissafa ka gani.
Eh.
Buhari daga lokacin da aka ce Buhari ya ci takara ko aka je aka gama, kaga ranar da ake zaɓe an yi rana.
An eh.
Alhamdulillah. Kuma ko aikin hajji ana rana.
Ana rana kuma ana gama ruwa.
To ana cewa ana fara ƙirga ƙuri'un nan, aka yi ruwa a Jos, aka yi ruwa a ina ne. To yanzu mu ga mu yanzu kasan nan gabaki ɗaya yanzu ka duba za ka ga mu ba musamman tunda aka yi wani abun ba rana garin.
Cikin ni'ima muke. Baba Buhari ɗoɗar, Baba Buhari ɗoɗar.
Ruwa yake ɗigowa. To albarkacin Annabi, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, wannan cin da Buhari ya zama mana arziki a ƙasar nan, sai ya zama mana alkhairi, domin wayannan mutanen da kake gani duk wayannan tsofaffin kwandon da ba sa riƙe ruwa, albarkacin Annabi Allah ya karya zuciyarsa su kasa komai a ƙasar nan.
A ba za su iya ba. Ai tun da ice ya ci wasu suka fara gudu. Wasu ta boda ta ƙasa, wasu ta ina ne, wasu ta ina ne. 'Yan Saudiya ce suke labbai kama fi haza mushkila ta alshukuran. Alquran.
Kuma ni da ma ina ma Buhari, ka gani yadda nake nan gaba ɗaya ba naman 150 a jikina.
Eh.
Da Buhari zai ce da ni Kanu zo na baka EFCC.
Dan uba. Kaga Kano ban EFCC. Kaga aka ce yau Buhari ya ban EFCC. Kaga zan je Sokoto in yi kame. Kana jina zan je Sokoto in yi kame. Bayan na je Sokoto na yi kame, zan tafi Yoba in yi kame, su bi gala gala. Kana sai in gangara Yola. Ina zuwa Yola, yi wancan babba da jakar zan rufe shi. Ina gaya maka sai in tafi Kwara. Ina zuwa Kwara, shi ma wannan mai ƙaryar banza mai soki burutsu zan rufe shi. Sokoto an yi sintir, Kano ma an yi santir bilalabi. Kano fa ina gaya maka daidai da kujera wacce za su ringa zama su ya shayi babu. Ya yi musu raga zaga dattijo Kadimul Islam ya yi musu santir. In ka je wajen dattijo ikon Allah na Katsina, shi ma ya musu santir. Ina gaya maka.
Bari in gaya maka ji. Ai shi Buhari san Allah ne. Buharin kaga wani dan takara ya fito ya yadda Buhari a yanzu. Billahi la ilaha illa huwa, daga aljanna ka fito. Kawai za ka yadda Buhari na yadda. Domin abin da yasa shi ma Buharin bai shiga aljanna ba tukunna, yana kan hanya ne zai shiga.
Allahu akbar. Allah.
Amma bai shiga ba tukun. Amma wallahi kaga wani dan takara a yanzu, ai ba a haɗa dutse da kwai. Wannan magana ce ta banza, duk wanda ya gaya mama wallahi.
A
Wallahi duk wanda ya ce, saboda haka mu wannan mulki na Buhari muna addu'a yanda ya samu mulkin nan ya riƙe. Ya Allah, duk kurakuransa Allah ka yafe marka, bashi ikon riƙiya da taimaka al'umma. Dukkan wani mutum da zai mar zagon ƙasa.
Wani har sabo ma ina can ya sabo mun bahi da Allah.
Wanda To duk wanda zai Buhari zagon ƙasa, Allah ka zuba masa cutar dalalar da yawu. Allah ya sa bakin sa ya daina riƙe santi ta dalalar da yawu.
Alhamdulillah.
Kaga ba wanda zai zaɓa.
Ka san wani banza na Kwara. I gama kuri ko ana ha maza ha mata za mu ci, kanwasa ya ta kada shi.
Sai dai ya haƙuwarsa.
Amma ina gaya ma kanwarsa ce ta sheƙa shi da ƙasa.
To ai shi ma din a can din ai ka san me suke kiransa ma?
Eh.
Dela mai gurguwa.
Dela. Waje ya zauna ta kurin sa aka turo masa kurdi yan sanda ya gudu ya shiga bayan kwabat. Shi ta bi ba gala gala.
A yanzu tunani suke ta ina za a buɗe boda ma tukun su samu su ci.
Shi ko mai jan kai ana cewa Kano ba a ci ko ba ya gudu. Mai jan kai wuf sai ya gudu.
Na ji surutan sai yana neman wai Wai kar ai faɗa.
Gafara. Kar ai faɗa abin da yasa Abin da yasa yake cewa kar ai faɗa.
Waye mafaɗancin?
Ka san me dalili? Saboda ya tabbatar da cewa duk wanda ya tada rigima daga cikin tsatsansa ya fito, sai ya ce kar ai faɗa saboda a tabbatar da cewa ai kai kai kwamishinan nan ne yanzu, kai kwamishinan nan.
Hai. Kai, na rantsi da Allah dan guda. Da za a buta ta a duba abin da nake so. Dukkan wanda ya laifi a Najeriya akan titi za a ɗaura makatan dutse a tsire shi akai ko mota ta bata kansa.
Shikenan. Shikenan.
Uban kowa
Ko a markaɗe yadda ake wa tumatir kawai shikenan a markaɗe shi saboda ka ga da cana ne duk wanne ya saci kuɗin ƙasa fa. Ina gaya maka da gunduwa gunduwa za a raba kowa ya ci nama.
Na rantsi da girman Allah da za a fita ta ni a ƙasan nan kawai a haukanka da mota kawai a take ka, uban kowa ma ya huta.
Shikenan.
Ba wani dogon labari.
Wallahi ka san maganin ɓarawa fa mutuwa, me amfanin sa?
Yayin iska da an ce taro ba zuwa suke
Ba zuwa suke ba, da an ce suna ba za su zo ba.
Kar a samu su bam.
Allah ai Ganduje mun gaskiya. Ice da ruwan sanyi zan dafa ganda na baya ma ici kuma haka akai.
Shi ma tsaya ka ji. Ina son Ganduje amma ya kamata ya gyara zaman sa shi ma gaskiya.
A zai gyara.
A'a, ni shi ne maganan nan. Soyayya ba hauka bace, in kana son mutum gyamar gaskiya. Ya gyara zaman sa isan masu kaunarsa. Akwai wanda ka san a cikin su akwai wanda za ga karkataccen kujera ce kujera su.
Wayo Allah na akwai wanda gaba ɗaya ba su san me mulki ba.
Yanzu ya daɗe zarcewa zai zarce. To ba dan Allah za su yi ba, zuwa za su yi kan abin da suka kan gobe su jamar zagi.
Gaskiya A zai saita.
To ya kamata isai ta kafarsa. Ya rufe osinsa.
Zai saita saboda suru.
Ta dan bale ya rufe osinsa ya haɗa kafarsa guri ɗaya.
Alƙur'an.
Alƙur'an kauɗa mar hauka za su yi kuma gobe a zo ana zagin saboda haka.
Ai yanzu za mu gaya masa Baba baba ne.
mu baba babanmu ne.
Baba a sama, baba a ƙasa, baba a gida.
Ba ma rena baba. Ka san yawancin ba baba ne. Babawo ake kiransa.
Baba. Ganduja uban Abba, Ganduja uban Abba,
Ni yanzu zan je zan siyo kanwa.
Saboda me?
Kanwa zan siyo. Ai yau dan wake za a yi mu a gida.
A dala.
Allah kuwa. Na barka nan.
Ai yanzu zan je wannan waƙa ta Gandujan uban Abba. Zan ji ta kamar su 26 saboda ta zama min kamar lazimi. Ganduja uban Abba. Alquran saboda ai wata waƙa da na ji yanzu sabuwa da ake waƙa nan ta burge ni. Alquran. Allah saka gama lafiya, aikin gama ya gama, APC ta wuce, PDP ta yi ƙasa. Dattijo Allah sa gama lafiya, Baba Buhari Allah sa gama lafiya. Bara an ƙarasa, Malam Kanu bara an je dai.
Ku ban kiɗan tsoho uban Abba.
Baban Abba Ganduje.
Uban Abba Ganduje.
Baban Abba
Ganduje gatan.